Samun wani labari na wani karin batta da aka yi tsakanin dakarun rundunar sojan Iran na IRGC da rundunar sojan ruwa na ƙasar Amurka. Akwai wani jirgin ruwa na da ake ce ma destroyer na ƙasar Amurka da ya ƙoƙarin shiga yankin Hormuz na ƙasar Iran, da dakarun ruwan sojan Iran suka yi raga-raga da shi, wanda dole ya koma baya. A yau da safiyan nan shugaba Trump na Amurka ya sanar da cewa ranar Litini yau kenan zuwa gobe Talata ƙasar Amurka za ta kutsa mashigan Hormuz da ƙarfi, za ta sa jiragen ruwa masu dakon mai su wuce da ƙarfin tsiya, wanda rundunar sojan ƙasar Iran ta gargaɗa Amurkan da cewa duk wanda ya shiga wannan wurin to sai dai a ɗibi gawan shi. To yanzu muna jira mu ji menene zai faru na gaba, yadda al'amura suna canzawa lokaci zuwa lokaci. Bayan shugaba Trump ɗin ya ce yaƙi ya tsaya, kuma an miƙa daftarin ƙuduri daga Iran ta miƙa ma Pakistan ta ba ma Amurka, Amurka ta miƙa ma Pakistan ta ba ma Iran. To kuma Amurka kuma ta shigo da wani sabon salo da sauransu. Iran sun ce a shirye suke. Wannan bayanan na same shi a Almayadin English da Press TV da gidan talabijin na Al Jazeera. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu da ɗan shi, muna sai da data mai arha, mai karko, mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Na gode. Me shawaran mu haɗa comment section.
Watakan an ƙara samun razanarwa da firgicewa tsakanin gwamnatin ƙasar Isra'ila. Watakan Benjamin Netanyahu ya rasa mai ma yake cikin halinsa, ya ƙara hankalinsa ya tashi sakamakon ganin yanayin canjin kayan yaƙi da ya gani a ƙasar Lebanon. Watakan a yanda suka saba suke da girgazan 'yan ƙasar Lebanon, yanda suka shiga suke yunkurin ƙwace kudancin ƙasar Lebanon da arewacin ƙasar Lebanon, a lokacin da suke ba su mamaki. Kowa ya sani a kwanakin baya duniya na ta magana akan yadda ƙasar Isra'ila take bambama ƙasar Lebanon, take ta samun nasara kan suke sai musu luguje-lugujen wuta. Wata a lokaci ɗaya kawai sai aka samu canjin kayan yaƙi wanda sojojin ƙasar Lebanon suka fara samun nasara akan sojojin ƙasar Isra'ila. A inda suka canza wasu drone drone da suka fara amfani da su, wanda wannan drone ɗin yake ɗaukan wani missile ko ya ɗauki rocket a kan shi, wanda suna zaune kai dai kawai su ga wannan drone ɗin ya je ya sake musu bama bamai. Watan ƙasar Lebanon ta fara yaƙi da wasu irin drone wanda suke ɗaukan bom a kan shi, sai sun je wuri kawai su sake wannan bom ɗin, wanda ga baki ɗaya na'uran ƙasar Isra'ila ba sa iya gano wannan drone ɗin. Wannan drone ɗin yana ɓoye ma na'uran ƙasar Isra'ila, ba sa gano shi. Duk inda sojojin ƙasar Isra'ila suke a cikin ƙasar Lebanon, suna zaune dai kawai su ga an jefa musu bom. Suna zaune a cikin, suna tafiya a cikin motocinsu, sai dai su ga an jefa musu bom. Suna gudu a jefa musu bom. Watakan duk inda suke ba su tsira ba. Wannan drone ɗin kawai yana ta kashe sojojin ƙasar Isra'ila a yankin ƙasar Lebanon. Abin ya tada ma Benjamin Netanyahu hankali. Watakan yana cikin wani hali ya fito ya tabbatar da cewa fa wannan canjin kayan yaƙin da suka samu a ƙasar Lebanon ba kowace ƙasa ba ne za ta yi wannan abin sai Iran. Ya ce Iran ne kawai take da ƙarfin da za ta iya canza ma ƙasar Lebanon kayan yaƙi da har a samu nasara akan sojojinta a wannan lokacin. Watakan shi karan kanshi ya tabbata cewa ƙasar Iran ne take ba ma ƙasar Lebanon makamai wanda sa ƙasar Lebanon suke samun nasara akan ƙasar Isra'ila. Ya tabbatar da cewa duk duniya ba ƙasan da take da irin wannan makamin in ba Iran ba, ba ƙasan da take da fasahan da za ta iya ƙirƙirar irin wannan makamin idan ba Iran ba. Ya tabbatar da kansa, ya yi confirming, ya tabbatar kusan cewa fa Iran ba ƙaramar ƙasa ba ne. Ita kaɗai kawai ta canza yaƙin da ke faruwa a ƙasar Lebanon, wanda kuma yanzu Benjamin Netanyahu ya tunda ya ga babu nasara a ƙasar Lebanon, sai ya juya ya ce ya karkata akalansa zai koma yaƙi a zirin Gaza kenan. Kar ku manta fa da ƙasar Iran yake yaƙi, da ya ga babu riba ya juya ya koma Lebanon. Yanzu Iran ɗin ta ƙara komawa ta sa hannunta akan yaƙin Lebanon ɗin, ya ƙara guduwa ya ƙara komawa zirin Gaza. Za mu gani Iran za ta tallafa ma mutanen zirin Gaza ne idan sai muga kuma idan Iran ta tallafa ma mutanen zirin Gaza, ina kuma zai ƙara komawa da akalansa, ba mu sani ba tukunna. Mu zira ido mu gani da ku. Duk abin da ya fito za mu kawo muku labari. Kuma da comment, kuma da liking, kuma da sharing, za mu ci da kawo muku rahotanni masu inganci. A shirye-shiryen ƙara komawa yaƙi karo na uku tsakanin ƙasar Isra'ila da ƙasar Iran, Benjamin Netanyahu ya fito ya sanar da cewa fa yanzu haka sun samu nasarar siyan jiragen yaƙi rukuni biyu. Watan jirgi na farko shine F-35, sun samu nasarar siyan F-35 fighter jet. Jirgi na biyu kuma shine sun samu nasarar siyan F-151E. Watakan duka waɗannan jiragen America ta buɗe har dillancin siyan kayan makamai a ƙasar America. Duka a lokacin da ga America ta buɗe wani hanyar dillanci na sayar da kayan yaƙi, To ku tabbata cewa America tana shirin komawa yaƙi da wata ƙasa. Wanda rahotanni sun fito cewa America ta fitar da kayan yaƙi da dama da bila adadi, ta fitar da su a yankin Middle East. Watakan ƙasashen Larabawa nan sun siya makamai da bala'in yau a hannun ƙasar America, wanda a cikin har da ƙasar Isra'ila ita ma ta sai kayan yaƙi sosai. America a cikin kayan yaƙi da ta siya shine ta samu ta siya wa'annan jiragen yaƙin guda biyu, wanda ta fito tana da sanarwar su yanzu haka take cewa ta sai F-35 fighter jet da kuma 151A, wanda ta siye su. Take magana a yanzu cewa sojojin saman ƙasanta za su iya kutsawa kowane ɓangare a cikin sararin samaniyar ƙasan Iran a wannan lokacin. Da a yaƙin da suka yi na kwana 2, dukkan a lokacin wani jirgin ƙasan Isra'ila da ya yi yunƙurin ketawa sararin samaniyar ƙasan Iran, Iran tana harbo shi. Dukkan wani jirgin ƙasan Amerika da ya yi yunƙurin ketarawa sararin samaniyar ƙasan Iran, Iran tana harbo shi. To suna tunanin a yanzu tunda sun siya wannan jiragen yaƙin rukuni biyu, za su iya shawagi a sararin samaniyar ƙasan Iran. Na gaya muku dukkan a lokacin da kuka ana maganar ceasefire, ceasefire, ƙasan da ta kawo maganar ceasefire ba wani abu ne, shiri take so ta koma ta je ta ƙara yi. A lokacin da suka koma sai suka ƙara shiri, suka ƙara dawowa, a lokacin za a ƙara koma ƙara fafata yaƙi. Wanda a lokacin Iran ta so ta ƙi amincewa da maganar ceasefire, amma aka takura mata, aka takura mata, kawai ta amince saboda kada ga cewa ita ne ba ta son zaman lafiya, sai ta amince da ceasefire din. Yanzu dai America tana nan tana ƙara shirinta, wanda ita ma ɗin ƙasan Isra'ila tana nan tana ƙara shirinta. A cikin shirin da suke yi, America ta mai da hankali akan hypersonic missile, wanda kuma a cikin yarjejeniya da ake yi, America ta sa ma Iran da ita da ƙasan Isra'ila sun sa ma Iran tsama akan cewa Iran dole dole a dakatar da Iran da kere-keren hypersonic missile. Kuma a yanzu ita America ta mai da hankali akan hypersonic missile saboda tana ganin da shi za ta yi amfani wurin yakan ƙasan Iran, kuma su sun hana Iran mallaka hypersonic missile. Kuna gani cewa wannan abun abu mai yiwuwa ne kuwa, a lokacin da kuke ma Iran takunkumi kan hypersonic missile, kuma ku kuna haɗa hypersonic missile yanzu? A yanzu haka za mu gani cewa idan za a samu nasara akan Iran akan magana hypersonic missile ɗin nan, muddin America na haɗa hypersonic missile, ban ga yanda za a yi a takura Iran ta daina ba. Kuma a dokan UN babu inda aka saka wani doka na wata ƙasa kar ta mallaka hypersonic missile. Dokan da aka saka na hana wani mallakan wani makami shine makaman ƙare dangi, wato nuclear kenan. Shine kawai aka saka wannan dokan, kuma Iran ta shiga cikin wannan yarjejeniya, ba magana hypersonic missile a cikin ta. Amma yanzu America da Isra'ila sun saka wannan dokan don dole a ciki, dole dole sai Iran ta bi, kuma su sun zagaya suna mallakanta saboda sun ga barnan da wannan hypersonic missile ɗin take yi, sun ga barnan da hypersonic missile ta musu, sun ga irin hare-haren da Iran ta kai musu da hypersonic missile, wanda Iran ta ce da hypersonic missile kawai da drone za ta iya kare kasanta ba sai ta mallaka nukiliya ba. Wanda wannan barnan ƙasar America ta gani da ƙasar Isra'ila, suna koma suna ƙofa, su ma suna yunƙurin haɗa ta a yanzu haka.